أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani, don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin ibdali sihiri. Ibdali sihiri mujarrabun mai kyau. Idan ya kasance kana fama da sihiri, an yi maka sihiri, hanyoyin samunka ya toshe, kana fama da sihiri a jikinka, ko jifa ko kambun baka, to ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sabulun da za mu bayar, sai ka ringa wanka da shi. In Allah ya so yadda, abin sai ya warware da yardan Allah. Wannan sirrin ibdali sihiri ne mujarrabun, inda ni da kaina na jarraba, kuma an yi wa mutane da dama, kuma babu wanda zai ba wannan sirrin ko idan na yi aikin in diba in bashi, ba zai zo ya yi man godiya ba. Don haka jama'a, a yi ƙoƙarin aikata wannan sirrin. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun wannan ganyen da ake ce masa bini da zugu. Akwai fari, akwai ja. Wannan ganyen bini da zugun nan, sai a je a samu farinsa. Ka gan farinsa, yadda kalan farinsa yake. Idan aka samu fari, sannan sai a kara samu ja. Bini da zugu, fari da ja, duk wannan guda biyun ake samu. Wannan ganyen ake samu. Idan aka samu wannan ganyen, a je a diba kaɗan. Idan aka diba, sai a samu ganyen da ake ce masa aduruku. Idan baka san aduruku ba, ka ga fotonsa nan, amma aduruku an fi same shi a can wajajen Niger. An fi same shi a can wajajen Niger ko kudu haka. Amma a can can arewa aduruku yana dan wahala. Amma in dai an yi tambaya, insha Allah ko a Kano ma za a iya samun wannan ganyen, amma an fi same shi can wajajen Zaria, Kaduna zuwa Niger, Abuja, ana yawan samun aduruku a wajajen. Na'am, idan aka samu wannan ganyen aduruku, wannan ganyayyaki guda uku nan shi ne za a haɗa, sai a samu goska kaɗan. Ina fata an gane goska. Na'am, ɓawon goska, sai a samu wannan goska sai a sa a ciki. Idan aka sa wannan goska a ciki, sai a dake su, a dake su sosai, ya daku sosai. Idan ya gama dakuwa, an daka shi ya koma gari, an daka shi sosai, duk sun juya sun koma gari, sai a zuba sabulu, sai a kara daka shi, a kara daka shi sosai. Idan aka gama dakawa, ya haɗa da sabulu da baki ɗaya, sai a dan diba manja. Ina fata an gane, manja, sai a dan zuba kaɗan a ciki. Idan aka zuba, sai a kwaɓa, sai a kwaɓa, sai a zuba shi a cikin farin roba, sai ka ringa yin wanka da shi da daddare idan za ka yi bacci. Amma idan ka yi wanka da shi, ba kara fitowa waje sai da asuba. Ina fata an gane. In Allah ya so yadda, idan ka yi amfani da wannan sirrin ko kin yi amfani da wannan sirrin, duk girman sihiri a jikinka sai warware da yardan Allah. Kuma hanyoyin arzikinka zai buɗe. In dai da baka samu, insha Allah za ka ɗau kana samun alkhairi. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Jama'a, wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, a yi ƙoƙari a je aikata shi. Allah ban ya ba da ikon yi.
Dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓa mu a kan namba wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp na badin mu ɗan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, gaskiya liking da aka yi yayi karanci. Idan muna ganin mutane suna liking, shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa na ba da wannan asirarai. Kuma kar a manta a ringa yi mana sharing, domin idan aka yi sharing shine zai ba da dama mutane musulmai, al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.